Assalamu alaikum. To, wallahi mura nake, ya riƙe min murya, wuyana na mun zafi, amma dole na yi magana. Astagfirullah. Yauwa. To, kwanakin baya mun kalla wani bidiyo da ita yayi yawo akan an je za a sare wani itace a wani masallaci, sai aka tsinta buta a cikin itacen sama da 200, butocin da aka cire a cikin itacen. Za ku kalla bidiyo ɗin, wanda ba su kalla ba yanzu da zan yi muku playing bidiyo ɗin ku kalla lokacin da ake sare itacen. Itacen a masallaci yake. To ina jin za a expanding masallacin, za a ƙara girman shi, za a ƙara gyara masallacin. Shine da aka zo sare itacen ɗin, sai aka fara tsintan buta. To shine aka dinga cirewa, sai da aka cire butoci, aka cire buta sama da 200 a cikin itacen nan. Wallahi ba tatsuniya ba ne a Najeriya ɗin nan. Lokacin har Ernest Obiko, wani ɗan Nigerian film yake magana, yake ce yanzu da ka ce a Nigerian film ne sai a ce sun fiya ƙaƙale-ƙaƙale ko wani abu. To aka dinga magana dai, kowa da irin maganan da yake yi. Wasu su ce wataƙila aljanu ne suke sace butan saboda ba sa so masallacin ya zauna a wurin. Wasu suka ce wataƙila a zamanin da ne iyaye da kakanni suka sa butocin saboda su aje tarihi. To ko yaya iyaye da kakanni suka sare suka buɗe cikin itacen suka sa butocin, to kowa dai da irin nashi. Wani ya ce shi abin da ya bashi haushi da ka ce ma gwalagwalai ne aka tsinto a cikin itacen, amma kawai aka zo ana samun butar roba. To kowa dai da irin nasa. Bara ku kalla bidiyo ɗin kaɗan kafin nan za mu tafi. Dama abin da ya sa na kawo wannan maganan, wani itace ne kuma wai a Oyo State, bayan ya faɗi ya kashe mutane huɗu, sai kuma yanzu kawai aka tashi itacen ya tashi ya dawo ya zaune ya tsaya abin shi kaman bai faɗi ba. Shine mutane aka zo kallo. Na ce to Najeriya dai abubuwa kala-kala ta saba faruwa. Kwanaki kwanaki ban san ko kun kalla wannan ba, a Delta State, a wani gari Agbo, yadda ake shi an je sare wani itace ne, idan aka sare itacen za ka ga kamar ta faɗi, kafin nan sai ta ƙara tashi ta tsaya. Aka dinga drama da itacen nan lokacin. A bidiyo ɗin ya ta kan yawo wannan lokacin shi ma. To abubuwa dai kala-kala, ni na san labarai kala-kala na itace idan aka je sarewa a ce kaza waye ya mutu ya dawo haka nan haka nan. Idan akwai wanda ka sani kai ma za ka iya ba da shi a comment section, ka faɗi naka kalan labarin itace da ka sani da ya taɓa faɗuwa ko kuma abubuwa dai haka nan. To ga wannan da aka cire butoci daga cikinsa, bara ku kalla. To kuna gani dai gashi nan yadda ake cire butoci suna fitowa daga cikin itacen. To ni ina ta kan nazari, na ce to idan aka ce mutane ne suka ɗura buta a ciki, to ai kuma daman mutane ana yawan ta complaining a ce an siya buta, buta ya ɓata. Irin za ka gani wasu sun ba da gudunmawan butoci kuma sannan buta su ɓace haka nan, ana yawan ta complain. To ashe aka ce there is nothing Musa no go see for gate. Kai haƙuri idan sunanka Musa ne. Astagfirullah. Wannan shine itace da ya faɗi a Oyo State, ya kashe mutane huɗu, sannan kuma ya sake tashi yanzu ya tsaya kamar bai faɗi ba. Shine mutane ake ta kan tafiya kallon abin mamaki. To kusan Najeriya daman sai mutum ya yi magana a ga kamar wani irin wani abun idan aka baka labari aka ce a Najeriya ya faru, sai ka dinga ganin kamar ko ƙirƙira aka yi ko kuma gashi nan dai. To idan akwai wani labarin itace da ka sani, kai ma sai ka bayar. Dan ni kam akwai wani wanda na sani lokacin aka ce kai ba time da na baku labarin wannan, amma gaskiya to